أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin namu na Ummu Abiha, wanda wannan gidan TV mai albarka wato Alwilaya TV ya ɗauki nauyin kawo muku a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na haihuwar Sayyidati Maulati Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. To a wancan zaman mun tsaya inda muke magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance mace ce wacce take ta daban, ba mace ce gama gari ba, wanda za mu shiga kai tsaye insha Allahu ta'ala inda za mu bayyana haka. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha mun sani kuma muna da yaƙini mace ce wacce Allah ta'ala ya keɓance ta da wasu sirrika da wasu tun daga ma farkon halittarta da yadda Allah ta'ala ya yi shimfiɗa wajen samar da ita a doron ƙasa. Ta nan za mu iya ganewa lallai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba mace ce gama gari ba, ba kamar kowa ba, wata halitta ce wacce Allah ta'ala ya keɓance ta daban da ikonsa kuma da ƙudurarsa. To kamar yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance a cikin wajen yin halittarta daban take, ba kamar sauran mutane take ba, haka ma mawaƙif ɗinta, ya'ani matsayarta da dukkan wasu nazarorinta da dukkan wasu ra'ayoyinta shi ma daban yake, wanda idan muka duba zantuttuka da wasu abubuwa da Sayyida Zahra ta bayyana su, za mu ga lallai magana idan ta fito daga ɓangaren ta mun san ba magana ce wacce take ta mutum wanda yake gama gari ba. Haka ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ta daban ce wajen yadda take a wajen jihadi, kuma ta daban ce yadda take gabatar da ibadarta ga Allah ta'ala wajen kasancewa yanda ta kasance da tsoron Allah da kushu'i, kamar ta kasance tana ganin yaƙini ne take wa Allah ta'ala bauta. To sannan kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha haka ma ta kasance ta daban ce wajen imaninta da Allah ta'ala, kamar yadda ta kasance ta daban ce wajen bi da biyayya ga umarnin Allah ta'ala. To Allah ta'ala mun sani yana da wata sunna wacce ta kasance, wannan sunnar Allah ta'ala ya kasance yana zaɓar wasu mutane su kasance na daban a cikin bayinsa, wanda suke suma ba gama gari ba a cikin maza. Kamar yadda Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam ta ɓangaren halitta da yawa Annabi Adam alaihi salam, za mu fahimci haka kan cewa wannan annabin lallai na daban ne, wanda za mu ga cewa Annabi Adam alaihi salam an haife shi ne ba tare da uwa da uba ba, kamar kuma yadda ya kasance ga Annabi Isa alaihi salam, shi ma Allah ta'ala ya halicce shi ne kawai ba ta ɓangaren uwa kawai, ba shi da uba. Wanda kuma akwai wasu lokutan da za mu ga Allah ta'ala ya kasance yana kutsa cikin wasu sha'anonin wasu bayansa ba tare da wata wasiɗa ba ko ba tare da wata wasila ko a ce ga wanda zai taimaki wannan ko zai shiga al'amuransa ba, a'a, kai tsaye ke shiga, ko kuma ya zama ya kiyaye wannan bawan nasa kiyayewa wacce kowa ya kalli wannan kiyayewar zai san lallai wannan daga ɓangaren wanda yake mai ƙudura ce, ƙudurar da ba ta taɓa ƙarewa. To kamar yadda ya kasance ga Annabi Musa alaihi salam, wanda mun fara ɗan bayani a kai ma wancan zaman, wanda za mu ga Annabi Musa alaihi salam ya kasance a lokacin Fir'auna da aka haife shi, an kasance a wannan lokacin ya kasance Fir'auna yana ba da umarnin a kashe dukkan wani yaro namiji da aka haifa. To a wannan lokacin sai Allah ta'ala ya kiyaye annabinsa kiyayewa wacce har ya zamana in banda kiyayewa da shiga al'amari irin na Allah ta'ala ga bawansa, bayan da za a ɗauko wanda yake zai yi muƙabala ko kuma zai fito na fito shi da wannan shi Fir'auna nan, Fir'auna ya kasance ya rayu a cikin gidansa har an rene shi, an nuna masa ƙauna da soyayya. To wannan in ba dan luɗufi na Allah ta'ala da kuma kiyayewa da shiga cikin sha'anin bayansa ba, ba wanda zai iya wannan abin. To kamar yadda Allah ta'ala ya kasance yana zaɓa daga cikin maza su zama na daban, haka ma Allah ta'ala ya kasance yana zaɓa a cikin mata su ma su zama na daban, ba su zama kamar mata gama gari ba.
To haka kamar yadda ya aikata ga Saida Maryam salamullahi alaiha, za mu kan cewa Allah ta'ala ya ta kasance shi da kansa ma yake ciyar da ita ta ɓangaren yadda ake aiko mata da abinci, kamar yadda ya zo daga Alƙur'ani mai girma, wanda Annabi Zakariya alaihi salam ya kasance duk lokacin da ya shiga wajenta zai ga kayan marmari a kusa da ita, wanda ba kowa ne ya kawo mata wannan abin ba. Sai ya tambaye ta ya ce, wannan ya Maryam, wannan kuma daga ina kika same shi? Sai ta ce daga Allah ta'ala ne wannan arzikin ta same shi. To ita Saida Maryam salamullahi alaiha ta kasance mace ce wacce Allah ta'ala ya so ta kasance shugaba ce ta matan zamaninta. To in dai Allah ta'ala ya kasance yana nuna ihtimami, yana nuna kulawa da ri'aya khassa ga wannan baiwa ta Saida Maryam salamullahi alaiha, na kasancewarta ita shugaba ce ta wa'annan shugaban matan zamaninta ce, to ina kuma ga Allah ta'ala, ina kuma ga wacce Allah ta'ala ya so kan cewa za ta zama shugabar matan dukka duniya ga baki ɗaya tun daga farkon su har ƙarshen su, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To Allah ta'ala ya halicci Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha domin ta zo ta ba da gudunmawa a cikin addininsa. Ba kawai an halicce ta ne kawai haka ba. Don haka shi yasa za mu ga yadda Allah ta'ala, kamar yadda za mu zo mu bayani a nan gaba, za mu ga kan cewa Allah ta'ala ya da wasu muƙaddimat ya halicci wannan baiwa tasa. To don haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance an halicce ta ne ta zo ta ba da gudunmawa a cikin addinin Allah, kuma sannan ta zama shugabar matan dukkanin duniya tun daga farkon su har ƙarshen su, kuma ta yadda za ta kasance a bar misali, a bar kwatance ga dukkan muminai maza da muminai mata a cikin rayuwarsu ta duniya. To da a ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata kasance mace ce wacce take daban ba, mace ce gama gari ba, wata baiwa ce wacce Allah ta'ala ya halitta ta daban, ba irin halitta kamar ta mutane da sauransu ba, to da Allah ta'ala bai jingina yardarsa da yardarta ba, kuma da bata kasance mace ce ta daban ba, da Allah ta'ala bai jingina fushinta da fushinsa ba. Wanda mun san wannan hadisi an daɗe ana faɗar shi kan cewa duk wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da shi, to Allah ta'ala ya fushi da shi, kuma duk wanda ta yarda da shi, to Allah ta'ala ya yarda da shi. To lallai wannan al'amari ne wanda yake daban ga kuma mace ita ma wacce take daban. Don haka a cikin rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha akwai sirri mai girman gaske wanda ba wanda zai iya bayyano ko ya binciko wannan sirrin banda shi Allah ta'ala, wanda shi ne ya halicce ta, ya san ya dasa mata wannan sirrin a cikin wujud ɗinta. To don haka kamar yadda muka kasance muna karantawa ko muna tawassali da ita, inda muke cewa ilahi bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha. To don haka akwai wani sirri wanda yake a cikin Sayyida Zahra wanda ba kowa ne zai iya gano shi ba sai shi Allah ta'ala maɗaukakin sarki. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda muka kasance Allah muka faɗa, Allah ta'ala ya halicce ta ne halitta ta daban, ta yadda ta kowane janibi na rayuwarta za mu ga kan cewa lallai ta Allah ta'ala ya halicce ta ne ta zo ta ba da wata gudunmawa a cikin rayuwar addinin musulunci domin ta taimaki wannan addinin nasa, kuma mata da maza duka su ɗauki wannan rayuwar ta ta zama abu koyi a gare ta. Wanda ɗaya daga za mu iya fahimtar kan cewa lallai mace tana da wani matsayi a cikin rayuwa ta al'umma, kuma za ta iya ba da gudunmawa a cikin wannan rayuwar al'umma. Akasin lokacin jahiliya da muka ambata daga baya kan cewa a wannan lokacin an kasance mace ta kasance ba wata aba ba ce, ba ta da kima, har iyaye maza ma sun kasance suna jin kunya yayin da aka ce an haifar musu mace. Wanda da zuwan addinin Allah ne ta hanyar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya umarce shi kan cewa ya bayyana kan cewa ita mace wata aba ce mai kima kuma mai Mai daraja wacce kamar yadda Allah Ta'ala ya karrama maza, su ma haka Allah Ta'ala ya karrama su. To don haka tana da dama ta shiga kowane fage ta taimaka ta ba da gudunmawa a cikin wannan addini. To Sayyida salamullahi alaiha dai an haskenta Allah Ta'ala ya fara halitta hasken Sayyida ne kafin ma Allah Ta'ala ya halicce ta, wanda akwai wani lokaci da wanda mun Allah Ta'ala ya fara halittar hasken Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha kafin ta zo duniya, wanda mun sani farkon waɗanda Allah Ta'ala ya fara halitta kafin mutane mala'iku ne, wanda a wannan lokacin mala'iku sun kasance kawai suna bin umarnin Allah ne, suna bin umarnin Allah ne, sannan kuma suna aiki cikin dare da rana ba sa gajiyawa. Kawai su duk lokacin da Allah Ta'ala ya ba da umarni to ba tare da wata wata ba suna yin wannan umarnin da aka ba su. To akwai wani lokaci a can da wanda aka samu a wannan lokacin a sararin duniya ga baki ɗaya, za a ce ko duniya ga baki ɗaya, sararin samaniya ya kasance wani hazo ya zo ya rufe shi mai duhun gaske wanda kwata-kwata komai ba a ma iya gani. To a wannan lokacin sai mala'iku sai suka tsorata, sai suke cewa me zai sa ba za mu roƙi Allah Ta'ala da rahamarsa ya yaye mana wannan gajimare ɗin da domin duniya ta yi haske da sauransu. To sai Allah Ta'ala a wannan lokacin da suka roƙe shi, sai Allah Ta'ala ya fito da wani haske wanda da wannan hasken ne ya haskaka wannan duniyar ta samu wannan gajimare ɗin duk ya gushe a wannan lokacin. Sai mala'iku suka tambaye shi, sai suke cewa ya Allah Ta'ala, wannan wani irin haske ne mai haskaka ko'ina ka haska mana wannan duniya da shi? Sai yake cewa wannan haske na ne na halicce shi, wannan wani haske ne daga hasken jalali na ga baiwa ta Fatima salamullahi alaiha, ita wacce take ita ce ya ga masoyina kuma mata ga waliyina, kuma shi waliyin nawa kuma ɗan uwa ga annabina kuma mahaifi ga hujjojina ga bayina a doron ƙasa. To a lokacin nan sai Allah Ta'ala ya ci gaba da ce musu, ku shaida ya ku mala'ikuna, na sanya tasbih ɗinku da taqdis ɗinku, na sanya tsarkake ni da kuke yi daga dukkan wasu abubuwa marasa kyau. Ladan wannan tasbihin da kuke yi da tsarkake ni da kuke yi, na sanya shi ya zama lada ne ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ga wannan mace da kuma mabiyanta shi'atta kenan da kuma masoyanta har zuwa ranar alkiyama. To manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a yayin da Allah Ta'ala ya halicci Sayyida, a yayin da Allah Ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya busa masa rai daga ruhinsa, ya kasance ya juya ɓangaren al'arshi daga ɓangaren dama, sai ya ga wasu inuwa guda biyar a halin ruku'i da sujud. Sai yake tambayar, sai Annabi Adam alaihi salam yake tambayar Allah Ta'ala, yake cewa ya Ubangiji na, shin ka halicci wasu wani ne da ga taɓo kafin ni? Sai Allah Ta'ala yake ce masa a'a, wa'annan inuwa guda biyar da kake gani ɗin, sai Annabi Adam alaihi salam yake cewa to wa'annan inuwoyin guda biyar da nake gani a cikin irin yanayi na kaman halitta ta kenan da surata, su wane ne su? Sai Allah Ta'ala yake ce masa wa'annan bayin guda biyar sun kasance daga cikin 'ya'yanka suke, kuma ba da ban su ba da ban halicce ka ba, kuma ba da ban halicce ka ba. Wa'annan mutanen guda biyar na ciri sunayensu daga sunayena ne. Sai ba da ban su ba da ban halicci aljanna da wuta ba, da ban halicci al'arshi ba, kuma da ban halicci kursi ba, kuma da ban halicci sama da sammai da ƙasai ba, da ban halicci mala'iku da mutane da aljanu ba. Wato idan muka duba a taƙaice za mu kan cewa mafi yawa duk lokacin za ku ji ana cewa Allah Ta'ala dan wa'anda Ko don wanda muka sani manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan aka ce Allah ta'ala don wanda kai duniya da abin da yake ciki domin sa. To wa'annan bayin Allah ahlul kisa alaihi salam su ne wanda Annabi Adam alaihi salam ya ga inuwarsu a can wajen al'arshi, wanda yake tambayar Allah ta'ala su wane ne su. Allah ta'ala yake ce musu ba da ban wa'annan ba da shi kansa Annabi Adam ba a halicce shi ba, sannan kuma ba a halicci ita duniyar da abin da yake cikinta ba. To Allah ta'ala ka yi mana da yin su. Sannan Allah ta'ala yake cewa ni ne Mahmud, wannan kuma Muhammad, kuma ni ne Ali wa haza Ali, sannan kuma ni ne Fatir, ita kuma wannan ita ce Fatima, sannan ni ne Ihsan, sannan kuma wannan shine Hassan, kuma ni ne Muhsin, kuma wannan shine Imam Hussein salamullahi alaihi. Wanda idan muka tattare su za mu ga kan cewa su ne wa'annan dai biyar din wa'anda ake kiran su da ahlul kisa alaihi salam. Allah ta'ala yake cewa na rantse da izzata babu wani mutum ɗaya da zai zo min daidai da ƙwayar zarra na ƙiyayyarsa a cikin zuciyarsa face sai na azabtar da shi da azabata wanda babu ruwana. Sannan sai Allah yake ƙara cewa da Annabi Adam alaihi salam, ya Adam, wa'annan wasu bayi ne wa'anda na zaɓe su, sannan ina ceto ne da su, sannan kuma ina halakarwa da su. Wato Allah ta'ala yana ceton bayinsa ne ta hanyar su. Yayin da mutum ya kasance mabiyinsu, ya kasance yana bin hanyar manzo da iyalan gidansa, to lallai yanda ya kamata kuma yanda suka yi nuni, to lallai ana sa ran za su kasance cikin ceton su, sannan kuma Allah ta'ala zai cece su da wannan soyayyar tasu da yake da shi a cikin zuciyarsa. Sannan kuma Allah ta'ala yana halakar da bayansa da ga waɗanda suka ja gefe suka ce su ba san ma su wane ne su, ba san ma ba su san wace hanya ma suka kama ba. To ala hayya halin Allah ta'ala ka tabbatar da mu da san manzo da iyalan gidansa a cikin rayuwar mu ta duniya har da lahira, ka tashe mu kuma tare da su. Wannan yake cewa ya Adam, idan ka kasance kana da wata buƙata gare ni, to ka yi tawassali da su, to lallai zan amsa maka. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mu ne jirgin tsira, duk wanda ya jingina da mu ya rabauta, wanda kuma ya ja gefe da mu to lallai ya halaka. To duk wanda ya kasance yana da wata buƙata a wajen Allah ta'ala, to yayi tawassali da mu, to insha Allahu ta'ala wannan buƙatar za ta biya. Sannan kamar yadda ya gabata a cikin hadisin kisa ma ya nuna kan cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wanda zai yake cewa babu wanda zai yi wannan ambato ya ambace su face Allah ta'ala in ya kasance wannan bawan yana da wata buƙata, face Allah ta'ala ya biya masa wannan buƙatar tasu. So fatan Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya ƙara mana soyayya da ƙauna cike gare su Ahlul Baiti alaihi salam, ya raya mu akan tafarkin su kuma ya kashe mu akan tafarkin su. Kamar yadda muke ci gaba a cikin bayani dai na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda ba iya kawai wannan shiri ne yake magana akan sa, za ku ga wancan suna magana akan Sayyida Zahra, wancan ɓangare suna to duk yanda mutum zai yi bahasi ya karanta kuma ya ce to lallai ba zai taɓa biyan haƙƙi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha wajen bayyana karamominta da falolinta da irin sirri da take da shi ba, wanda mun yi magana kan cewa wannan sirri da take da shi ba wanda ya isa ya bayyana shi face wanda ya san shi kawai shine Allah ta'ala, domin shi ne ya halicce ta tare da shi. To Imam Sadiq alaihi salam yake cewa an kira Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha da Fatima saboda bayi sun kasa, sun yanke me ake cewa, sun kasa gano ma wace ce ita, sun kasa sanin haƙiƙanin ma'arifa ɗinta, an kasa gane. To shi yasa aka kira ta da Fatima salamullahi alaiha. To lallai idan muka duba ya isa ga kowace mace ta ɗaga kai da izza da alfahari, ta ɗan gutsiri wani haske na cikin rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda Sayyida Zahra ta kasance abar kwaikwayo ce, kasancewarta ita mata ga mijinta.
Sannan kuma uwa wacce take abin kwatance ga ‘'ya'yayanta, wanda duk lokacin da aka ce mace ta bi hanya, ta bi khat na Sayyida Zahra salamullahi alaiha wajen yadda ta zauna da mu'amalarta da mijinta, to lallai za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali kuma aljanna insha Allahu ta'ala, sai dai kuma idan ba a mutu ba. To insha Allah. Sannan kuma idan ta kasance ta bi khatti, ta bi hanya wacce take yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta tarbiyyantar da 'ya'yanta tarbiyya ingantacciya, ta yadda take koya musu addini, wanda za mu zo nan gaba a cikin bayani bayyananne wanda za mu ga yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta tarbiyyantar da 'ya'yanta tun suna ƙanana. Ta kasance tarbiyyar ta ma ta hanyar waƙoƙi take yi musu da jansu a jiki da ɗaukan kan cewa su ne suke da mahimmanci akan dukkan wasu abubuwa a cikin rayuwa. Wanda ta kasance za mu ga kan cewa Sayyida Zahra akwai wasu abubuwan da za ki ga abu ne mai wahala, amma in yaronta yana kuka, ɗaya daga cikin masu yi mata hidima zai ce zai ɗauke shi, amma ba za ta bari ba, sai ta ce ita ce ta fi aula ta kula da yaron. To irin wannan duk da mu dai mun sani muna sakaci sosai wajen wannan. Za mu ga yaro yana kuka amma mun ma yi ƙoƙarin mun ƙyale shi, muna yawan cewa ya dame mu, ya dame mu. To rashin haƙuri ne ya mana yawa gaskiya. Rashin haƙuri ne ya mana yawa. To amma idan muka ƙarfafa haƙurinmu, wanda mun san Sayyida Zahra salamullahi alaiha wata wajen haƙuri ƙololuwa ce a wajen haƙuri. To don haka idan muka ɗan yalwata haƙurinmu, lallai za mu ɗan samu dacewa ta yadda wannan haƙurin zai taimaka mana mu samu atifa, ‘ya'yanmu su samu atifa daga wajenmu, sannan kuma su samu kyakkyawar kulawa, su kasance sun yi alfahari da wannan uwa tasu. Sannan kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance abar koyi ce a matsayinta na mace wajen kare mutuncinta da iffarta, wato kamun kaita da kuma kamun kanta da kunya, wanda idan muka duba salamullahi alaiha ta kasance a har lokacin idan muka duba wajen kare mutunci da kuma iffarta da wannan kamun kai, ta kasance da kuma kunya, za mu ga kan cewa Sayyida Zahra ko da magana za ta yi, ta kasance tana yin magana ne cikin abin da ya shafi addinin Allah. Ba irin mu yanzu da za ku ga kawai an fito an ɗauki maudu'i an zo an mayar da shi wani matsala ba, an zo an ɗauke shi an girmama shi, wanda wannan maudu'in da za ka zo kai magana da shi, wai kai a matsayin kan cewa koyar da wasu kake, ka tara mutane a kusa da kai kana bayani, kana so ka yi isƙat ɗin shakhsiyar wasu ne, wanda a cikin maganganun naka za ka ji ana zagin wasu ko kuma ana gaggaya wasu maganganu waɗanda ƙoƙari ake yi dai a nuna kan cewa waɗannan ba wasu abu ba ne, wanda wannan abun gani nake ba zai amfane ka ba, ba zai amfani wa'ancan ba, zai amfani waɗanda kake gaya wannan abun ba. Amma ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha duk maganar da za ta zo ta yi, tana magana ne da kamun kai da kare mutunci, banda kare mutuncinta, kare mutuncin waɗanda suke zaune da ita. To insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya, lokaci mana halinsa, sai mun dawo zama na gaba insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.